Mahaifina ne ya auri wata bazawara. Me yasa zaka ce bazawara? Ya auri wata mace mana kawai, zaka ce wani abun nan. Ko ka dan saje ka ce kawai BZ, ka dan ɓoye haka ai za mu in ga faɗi BZ kaga za a sa wasu a rikici, ba za su gane ba. Ana dan ai malam mai kawa'idi ya ce wa sirru fi ma yusarru fihi. Tunda matar babanka da suka ce ba mahaifinka ne auri wata mace ko wata baiwar Allah ne, ka dan sayi, amma ka ce mahaifinka ya auri wata bazawara haka, abu ƙoro-ƙoro haka kawai, ba wani dan sirri a cikinsa da sirkawa. To bari dan gyara maka. Ya ce tambaya na ana ita ce, mahaifina ne ya auri wata baiwar Allah, kuma matar tana da yarinya da ta haifa a wani gida. To yanzu ni zan iya auren yarinyar kenan ko kuma? Da fatan malam zai sha ruwa lafiya. Wato kai kana so ka aura kake cewa bazawara? Wannan akwai ka da ɗan rikici. Kai, ai inda na san su sai na sa an sa sai ka tuba, sai in je in ɗan rikito maka abun, sai ka zo ka ɗauke ni a matsayin lauya, na je tukunna na ma kamun kafa. Ga inda haka ne ma, inda na san ƙarshen tambayan haka, ai da sai a ce babana ne ya auri wata mata a matsayin babar mu, sai ka ɗan yi haka tun daga tambayan sai kai kamun kafa, wata baiwar Allah mai amana da gaskiya da sanin ya kamata. Kaga in ta ji amsa tambayar za ta san wannan ɗa da albarka yake. Shin akwai aure tsakaninsa da yarinyar ko babu? Wanda zai amsa dole sai ya amsa da ilimi. A cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibnu Uthaymin rahmatullahi alaihi, a juzu'i na 12 shafi na 53, ya ce akwai aure tsakaninsu. Idan suka ga suna son juna suka yi aure, aure ya yi zanzan, ba matsala. Amma dai ban ce man taraka bati suddan ba a nan, amma dai aure akwai shi a magana mafi inganci. Babban dalili dai dogara shine cewa ai yanzu tsakaninka da ita yarinyar baka da alaka ta jini, babu alaka da jini. Sannan na biyu, Qur'ani ya kira matan da suka haramta a aure su, bai kawo ta a ciki ba, akalla wajen mata guda 13 ko 14 ko abin da ya kama da haka. Misali da Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, wannan zai zama cikin Suratun Nisa aya ta 23. A nan Allah ya kira matan da ya haramta a aura. Na farko ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, baya halatta mu auri iyayenmu da suka haife mu. A nan kakanninmu sun shiga wanda suka haifi iyayen namu. So da haka mamarka haramun ne, wadda ta haifi mamarka haramun ne, wadda ta haifi kakarka haramun ne, haka zai ci gaba. Na ɗaya. Na biyu, wa banatukum, ƴaƴanku haramun ne. In ka haifi ya, ba aure tsakaninka da ita. By implication ƴaƴan da ta haifa ma haramun ne ka aure su, ba za ka aure su ba. Don haka mun samu na uku, wa akhawatukum, yan uwanka mata, yarka ko kanwarka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, haramun ne. Na huɗu, wa ammatukum, su ne waɗanda suke babunanku, ya ko kanwar mahaifi, haramun ne ka aure ta, ko da kwa tsakaninta da baban naka uwa ɗaya uba ɗaya ne ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Wa khalatukum, na biyar, da kuma wanda suke ummominku, ya ko kanwar mahaifiya haramun ne ka aura. Duk da take yar mamarka ko kanwar mamarka, suna uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, haramun ne. Wa banatul akhi, na shida, su ne ‘ya'yan ‘yan uwanka. Idan kana da wa ko ƙani, ‘ya'yan da ya haifa haramun ne ka aure su, su ne wa banatul akhi. Sai na bakwai, wa banatul ukhti, da ‘ya'yan ‘yan uwanka mata, yarka ko ƙanwarka haramun ne ka auri ‘yarta, ba za ka auri ‘ya'yansu ba. Wa ummahatukum allati arda'anakum, da kuma matan da suka shayar da ku, ba mamarka ba ne, amma sai ya zama ita ta shayar da kai, nonon ta kasha ka girma, to ita ma a lokacin aure tsakaninka ita haramun ne, ko da ku ba ku da alaka na jini, wadda ka sha nononta, musamman nonon da ya kai ya kosar da kai sau 5, haramun ne ka aure ta. Na takwas, Wa akhawatukum, na tara, wa akhawatukum minar rada'a, da kuma ƴan uwanku da suka yi me, da kuka sha nono tare. Idan akwai wata baiwar Allah sai ta shayar da kai, ta shayar da wata yarinya, to wannan yarinya din da kuka sha nono ɗaya da ita ta zama me? Haramun. Inda ku nonon ma na mamarka ta sha har ta girma, to yanzu ya haramta aure tsakaninku. Sai kuma me? Wa raba'ikum allati wa ummahatu nisa'ikum. Sai na 10, da kuma iyayen matanku. Idan akwai sirkarka wacce ta haifi matarka, aure tsakaninka da ita haramun ne. Duk wanda take aka ce sirka ce, to aure tsakaninka da ita haramun ne. Wa raba'ikum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Sannan da kuma raba waɗanda misali min aslabikum, wanda suke agola da Hausa, yawwa, agola. Auren agola haramun ne. Idan ka auri wata mace sai ta zo da ya gidanka, to matuƙar ita uwar ka yi mu'amalan aure da ita, to yadda ta haifa ta haramta gare ka, ko da ba yarka ba ne. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, Qur'ani ya ce amma in dai da ka auri uwar ba a yi dukhuli ba sai auren ya rabu, ana ɗaura gobe sai ya mutu, to anan babu damuwa. Amma in dai ka yi mu'amalan aure da mamarta kana yi, to yar ta haramta gare ka. Duba tsaftan addinin Musulunci, ya kaga tsafta? Duk wannan fa an yi a tsaftace mu ne, don dafa wannan ba haram ba ne, dafa auren dan wake ake yi. Duk haka za a yaba abun gaba ɗaya da kasan ɗumamen eba, wallahi haka ake yin sa, ɗumamen eba da miyan kuka haka ake yi. Sannan wa halailu abna'ikumul ladhina min aslabikum, shine na 12, da kuma waɗanda suke matan 'ya'yanku. Idan ɗanka ya auri mace, to daga nan mata ta haramta gare ka. In dai ɗan naka daga cikin tsatsanka ya fito, idan ya auri mace, to kai ma mata ta haramta gare ka daga ɗanka ya aure ta. Sannan wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salam. Na 13 shine haramun ne ku hada tsakanin mata da suke yan uwa. Ka je gida ɗaya ka samu wata yarinya babansu ɗaya, ka aure Hasana, bayan lokaci kuma sai ka ga Jummai ka ce kana so, wannan haramun ne. Ɗaya za ka ɗauka a gidan sai kuma ka yi gaba, amma ba za ka zo babu double a wajen uba ɗaya ko uwa ɗaya, ba a double, ɗaya ake yi. Sai dai in ɗayar Allah ya ɗauki rayuwarta za ka iya me karo wata, kamar yadda Sayyidina Uthman ya auri ‘ya'ya biyu na fiyayyen halitta, Ruqayya da Ummu Kulthum radiyallahu anhum. So anan za ka iya yi. Mun samu mata nawa? Mun samu guda 13 a nan. Kai tsaye Ƙur'ani ya bayyana mana menene haramun ne. Akwai ma na 14 aiko aya ta 22, mu dawo baya: wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salam. Abinda iyayenku suka aura bai halatta ku aura ba. So duk matar da babanka ya aura ya sake, to kai ba za ka aure ta ba, a lokacin ta zama babarka. To kaga da in ce anan baba ce, da ya iya siyasar ai tun farkon baba zai ce, ba zai ce bazawara ba. So waɗannan duka sun haramta a Musulunci ya aura. So a cikin wannan an kira ita 'yar matar